La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Wasa-wasa sai na kwashe sati 3 a gidan Umma har aka yi sallah aka kare, amma bai biyo ni ba. Balantana a san me ya dace a yi. Hakan ne ya ƙara ɓata ran Umma da Baba Ali. Ni ma na samu damar botsarewa akan na gama aurensa. Kawu Sale ya nemo shi aka taru a ɗakinsa. Tun farko aka nuna masa rashin kyautawar da ya yi, amma cikin ɗan lokaci ya juye laifin a kaina, domin ya ce da su na ce idan bai sake ni ba sai na kashe shi ko kuma na kashe kaina. Nan take ɗakin ya ɗauki salati, sannan ya ƙara da cewa na tara masa mutane a ƙofar gida suna ta zaginsa. Sanadin haka sai ya maɗiɗi da zancen ake yi a cikin unguwar. Ana ta faɗin wai kama shi ne da mace a cikin azumin nan, shi yasa ma na yi abin da na yi. Salati na dinga yi ina ta rantsuwar ban san an yi abin da yake faɗa ba, amma babu wanda ya yarda da ni. Kawu da Umma suka rufe ni da masifa. Umma har da yunkurin duka na ta yi aka hana ta. Haushin abin da suka yi min yasa asubar fari na bar gidan. Na nufi birnin Kebbi, Baba Ali ya goya min baya, saboda dama can ya fara fita cikin sabgar Muktar, saboda na karanta masa dukkan abin da yake yi min tun daga auren mu har zuwa lokacin. Yace na yi zamana. Aure ni da shi ya ƙare, domin ba zai bari rayuwata ta salwanta a kansa ba tunda bai san darajar auren ba. Ita kuma Umma ta ce san bata aminta da a sake ni ba, sai dai a san yadda za a yi a gyara zamantakewar aurenmu, amma babu zancen saki tsakanina da shi. Haushin hakan ya tunzara Baba Ali ya ce dole sai na yi aiki, idan kuma bai amince ba sai dai ya sake ni tunda bai da mutunci. Wannan dalilin ne ya sa shi aminta da zancen aiki na, amma fa har muka rabu bai daina adawa da aikin ba. Ya ce Allah sarki matata, yanzu kuma kin ƙara haɗuwa da wanda ya jingine miki aikin gaba ɗaya. Amma na yi alƙawarin zan baki jari, ki nemo sana'ar da duk kike so ki yi a cikin gidan nan, zan ƙarfafa miki gwiwa 100%. Amma aikin na tunkuɗe miki shi, a barwa masu buƙata kawai. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce da shi, babu komai mijina, ni mai biyayya ce a gare ka, a duk inda ka ajiye ni can zan zauna, saboda na san ba za ka ɗora ni a hanyar da ba daidai ba, kuma a shirye nake da karɓar shawararka domin ina da tabbacin babu gurguwa a cikinta. Ya ce I love you so much matata. Na ce masa me too mijina. Muka ƙare maganar muna dariya, sannan ya duba agogon hannunsa ya yi hanzarin miƙewa riƙe da hannuna yana cewa oya tashi mu je mu yi sallah mu ci abinci, ki kuma sha magungunanki. Saboda lokacin tuna baya ya ƙare sai kuma wani lokacin. Jikinsa ya saka ni ina rungume da laptop ɗinsa muka koma sama. Zuciyata cike da shauƙin ƙaunar mijina tare da fatan na ci gaba da kasancewa da shi cikin farin ciki iya rayuwa. Bayan wata ɗaya abubuwa da yawa sun faru, daga cikinsu akwai saukowar Umma akan dokin naƙin da ta haye, amma bata koma gidan kawu ba, a cewar ta ta ji daɗin zaman Dunguza saboda sana'o'in da ta fara yi sun samu karɓuwa a unguwar. Ba na manta lokacin da na tafi gidan ni da mijina a lokacin auren mu sati ɗaya, zuciyata cike da tsoron irin tarbar da za mu samu a wurinta. Abin mamaki fuskarta a sake ta tarbe mu, bayan gaishe ta da na yi ina ta jin fargabar abin da zai fito daga bakinta. Kawai sai na ji tana tambayar mijina Ammi da su Aisha, ashe har da yaron sa Nu'aim duka ta sani. Cike da jin daɗi na shagwabe fuska na ce Umma ni baki tambaye ni ba. Da uwa ta yi min da ‘yar dariya akan fuskar ta ce, "Ungwana ki Zaituna, ga ki a gabana wani tambayar ki zan yi kuma bayan kullum ina da labarin ki idan mijinki ya zo gaishe mu." Wani siririn farin ciki ne ya tsirga min a zuciyata. Babu shiri na kai kallo na akan fuskar mijina, kansa a ƙasa yana ‘yar dariyar da ke nuna zallar farin cikin da yake ciki. Dan dama tun kafin mu zo ya ce na daina tsoron komai, Umma yanzu har ta fi son sa da ni. Farin ciki fal raina na ja jikina na isa gabanta na ɗaura kaina saman kafaɗarta ina cewa Umma rashin ganin ki har sai da na yi zazzaɓi, duba jikina ki gani duk na rame, kuma kin ga hannuna tunanin ki yasa na ji ciwo. Na ƙare maganar da kukan shagwaba. Babu shiri daga shi har ita suka saka min dariya, saboda ni kaina na san har jiki na fara iya sati ɗayan da na yi a gidan mijina. Dan hatta haske na sai da ya ƙara fitowa, sai ƙyallin amarci nake yi. Umma ta dafa kaina murya ta cike da fara'a tace da ni, in dai ni ce kwantar da hankalinki, ki kyautata wa mijinki.
Duk da ko kaɗan jikinki bai nuna kin yi kewata ba, don haka ina farin ciki da Allah ya baki mijin da ya san darajar ki da tamu gaba ɗaya. Domin daga lokacin auren ku zuwa yanzu ba zan iya ƙirga zaryar da yayi a cikin gidan nan saboda ya bani haƙuri ba. Don haka bari ki ji, saboda shi na haƙura ba don Sale ba, domin zuciyata ta yarda da ko bayan ranmu zai riƙe mana ki amana tsakani da Allah. Ubangiji ya albarkaci auren ku kuma ya baku zaman lafiya a tsakaninku. Farin cikin da na tsinci kaina a ciki yasa na tashi na rungume ta ina kuka, saboda ban taɓa jin kalaman Umma cikin kwantar da kai kamar irin wannan lokacin ba. Bayan ta shiga bubbugawa tana faɗin, "Daina kuka kin ji, insha Allahu komai ya wuce." Na ɗauki mintuna ina kuka, Umma tana rarrashi na, mijina sai dariya yake min. Fuskar sa a sake ya ce da ita, "Umma, ki yi mata buloli tunda ta ki daina kukan. Tunda aikinka ne kai ya dace a yi wa bulala, don sanin da na yi mata ba kasafai take sakin jikinta da ni ba. Amma gashi har da wata shagwaba ta koya a yanzu. To ki bar su Ummu Salma su yi tunda ke kin gama girma haka nan." Ya ce, "Umma, ita ma fa yarinya ce, yana da kyau a duba mata, idan tana yi a bata abin da take so, amma idan ta ƙi yin shiru sai a haɗa ta da bulala ta daina." Ya ƙare maganar daga shi har ita suna min dariya. Bakina na turo ina share hawayen fuskata tare da ƙara shigewa jikin ummata na ce, "Umma, ki ce ya daina kallo na." Baki ta buɗe sanin ta ce da ni, "Allah ya hane ni hana shi kallon ki Zaituna, kuma ina roƙon Allah ya yi masa albarka, ya ba shi ikon kulawa da gidansa da adalci a tsakaninki da matarsa, amma kallo kam yayi ta yi tunda ba na haramun yake aikatawa ba. Ko baya da kika ga na hau sama ban san komai dangane da amanar ki da aka bashi ba, dan da na sani ba zan taɓa zargin sa akan abin da ba halinsa ba. Ina ƙara neman yafiyar ka sau ba adadi, ke ma ki yafe min saboda bahagon tunanin da na yi miki akan tarayyar ku. Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya. Sale da Alhaji Ali da Kuluma, Allah ya saka wa kowa da mafificin alkhairi." "Amin amin Umma," mijina ya amsa a fili, ni kuma na amsa akan leɓuna na saboda tsabar farin cikin sauyin da Umma ta ta yi, hawaye ya dinga yi min zarya akan fuskata. Mijina ya miƙe yana mana sallama da zumar sai da yamma zai dawo ya ɗauke ni. Umma ta sa na raka shi har bakin motarsa, na bi shi da addu'ar Allah ya tsare ya dawo da shi lafiya. Ya tafi bayan ya sauke kayan da ya siyo mata, ni da wasu yaran muka dinga ɗaukar kayan muna shigar mata da su gida. Kuka na tarar tana yi, ta koma roƙon na yafe mata. Har da faɗin da ba a yi auren nan ba, da da kanta ta cuci kanta da rayuwarta. Sannan ta saka ni gaba tana koɗa kyawun da na yi, wanda a kallo ɗaya za a gano sauyin da na samu sanadin kwanciyar hankalin da na fara tsotsa a jikin mijina. Tun daga lokacin zamana da Umma ya daidaita, kullum sai mun kira ta a waya mun yi mata ina kwana ni da shi. Sannan idan ya tafi aiki ya bar ni ni kaɗai, ita nake kira mu ta hirar mu, tamkar ba Umma ta da na sani a baya ba. A ɓangaren Amina kuwa, MD ya daidaita zamantakewarta da mama har da mijinta, domin ita da kanta ta sanar da ni komai a lokacin da ta zo yi masa godiya har gida. A nan take yi min bayanin yadda aka yi zamanta ya daidaita da mijinta. Yanzu haka ma ya sauya mata gida daga ita sai yaronta, kuma da amincewar mama. Hasali ma ita ce ta ƙarfafa wa mijin nata ya sauya mata gida, domin MD mahaifin Amina ya samu ya ɗora shi akan hanyar da zai yi wa mama barazanar da za ta shiga taitayinta. Hakan ya sa ya tubure musu akan sai an sakar masa ‘yarsa ta gama zaman gidansa da aure a kanta. Mijin Aminar ya tayar da hankalinsa akan lalle shi yana son matarsa ba zai iya sakinta ba. Mama kuma ta tubure akan ya gama zama da ita har abada. Fahimtar kamar akwai wani kulli a cikin al'amarin, aka dukufa roƙon Allah da sadaka har aka karya alƙadarin asirin da uwar gidan Amina ta aikata, wanda ta sa aka cusa ƙiyayyarta mai ƙarfi a zuciyar mama ta yadda ko sunanta ba ta ƙaunar a faɗa, ballanta ta yi tozali da ita. Saboda Amina ta ce kafin faruwar abin ita ce 'yar gaban goshinta, kuma a gaban kowa take nuna ta fi santa da uwar gidan. Hasali ma ita Aminar ce ke tausar mama akan ta daina nuna mata wariya. Amma ta zaɓi ɗaukar fansa a kanta don ta rama cusgunawar da maman take yi mata. Ta yi sa'ar mayar da ita kashi ma ya fi ta daraja a wurinta, bayan ta ce ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki har aka haɗa auren. Saboda a farko ma ba ta son haɗin zumuncin, amma ganin mahaifinta ya goyi bayan abin ya sa ta yi haƙuri ta runguma abin da suke so. Sannan hankali ta fara son sa saboda kulawarsa da irin shagwabatan da maman take yi. Kafin kishiyarta ta tunzura ta lalata komai, shi yasa da asirinta ya tono ta ce da ɗanta ya sauya wa Amina mazauni, gurin ta sake cutar da ita a banza. Saboda yaronta aka fitar mata da rantsuwar da ta yi akan sai ɗanta ya sake ta saki uku. Sajida ma zaman ta zamzam ita da Aminu, Allah ya albarkaci auren har da juna biyu da ta samu na watanni 2. Bana manta ranar ta zo wurina ita ma, a lokacin ina da sati 2 a gidan mijina. Wuni ta yi min zur muna ta shan hira abinmu, saboda ta ce Aminu ya yi tafiya Kano gaisuwar yayan maman Taufik da ya rasu.
Shiru nai ina nazarin ta hanyar da zan bullo wa lamarin maman Taufik, amma duk iya tunanina na kasa samo mafita, saboda gaba ɗaya lambobin ta babu mai shiga, sannan har zuwa lokacin ko gidansu babu wanda ya san inda take. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi kafin na yi magana. Sajida ta riga da cewa, "Anti, kin yi kyau sosai, kin murje tamkar mai yin wanka a cikin inji. Gaskiya ki ƙara gode wa Allah saboda ya yi miki sauyi na alkhairi, domin ya raba ki da wahalar jinyar Uncle Muktar." Babu shiri na ya buga saboda sunan na ji ta ambata, domin ba ƙaramin faɗuwar gaba na ji ba a lokacin. Murmushin yaƙe kawai na yi, ban ce mata komai ba, har ta ƙara da cewa, "Allah ya dubi zuciyarki, shi yasa bai bari kika ci gaba da zama da shi ba, domin ko yanzu haka da za ki gan shi sai kin tausaya masa, saboda tun bayan rigimar nan da rasuwar Haidar bai kuma lafiya ba, domin abin ya taɓa shi sosai ta yanda yanzu haka ko fita ya daina yi. Hasali ma an ce wurin da yake aiki an kore shi saboda baya fita ko ina, daga gida sai gida, hatta masallaci ya daina zuwa, a gida yake yin sallah. Duk ya biya rame gaba ɗaya, babu komai a jikinsa sai kashi da fata. Babban abin haushin kuma dangin matarsa sun zo har gida sun kwashe komai nata, hatta katifarta da yake kai ture shi suka yi suka ɗauke kayansu. Yanzu haka akan buhu yake kwana. Ni ma ban sani ba sai lokacin da baban Taufik ya je ganin sa ya dawo yana sanar da ni halin da ya gan shi. Karamar katifar da ya saya min muna bacci a tsakar gida ita ce na ɗauko na kai masa, sannan na share gidan da ya koma tamkar shekar ɓeraye saboda rashin masu kulawa. Tun daga lokacin na dinga shiga duba shi, idan na yi abinci sai na kai masa, amma yanda na ajiye masa shi haka zan zo na tarar bai taɓa komai ba. Yanzu haka mama kullum sai ta je gidan duba shi, amma babu alamun sauyi a tattare da shi." Ta ƙare magana tana share hawayen da ya jiƙa mata fuska kafin ta ɗora da faɗin, "Don Allah anti, zan nemi alfarmarki ba don shi ba, ba kuma don kowa ba, ki yafe masa don Allah, saboda wallahi haƙƙinki ne ya fara binsa, sannan mutuwar Haidar ma ta tsaya masa a zuciya, saboda banda sunansa da ke fita a bakinsa a lokaci bayan lokaci, baya in baya in duk tsawon watannin nan da aka ɗauka. Don Allah anti ki yafe masa, kuma albarkacin su Ummu Salma da jininsa yake yawo a jikinsa." Jikina ne na ji ya mutu mar saboda tausayinsa da ya shige ni a lokaci ɗaya, don dama na san irin wannan ranar za ta zo wacce za a nemi na yafe masa ko kuma shi ya neme ni da kansa. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan na ce da ita, "Yanzu ba zan iya cewa da ke komai ba Sajida, domin babu abin da nake yi ba tare da izinin mijina ba. Amma duk yadda muka yi da shi zan neme ki insha Allah, saboda ko dan ke zan iya yafe masa dukkan abin da ya yi min a duniya, domin na san ko na yafe masa Allah zai kama shi da haƙƙin wasu manyan abubuwan da ya aikata wa rayuwarsa da tamu baki ɗaya. Dan gashi ba a je ko ina ba ya fara girbar abin da ya shuka." Ta ce, "Haka ne anti, amma yafiyarki ita ce matakin farkon da zai rage masa nauyin halin da yake ciki a yanzu. Don a yanda kike da zuciyar tausayi, da a ce za ki gan shi dole sai kin ji sabon imani ya kama ki. Domin ban taɓa tunanin uncle zai koma a yadda ya dawo yanzu ɗan lokaci ƙalilan ba." Shiru kawai na yi mata saboda bayanin da ta yi min kawai na ji ina tausaya masa. Sannan tausayin yarana ya saka ni jin wani hawaye mai zafi yana zubo min akan fuskata, amma har ta bar gidan babu wani sakin jikin da muka yi da juna ni da ita, ballantana na ce da ita na yafe masa. Saboda haka alamunta ya nuna zahirin damuwar take ciki akan alfarmar da na ƙi mata. Ban kuma yi mamaki ba saboda dangantakarta da shi akwai tazara mai nisan da tazarce wacce ke tsakanina da ita. Kuma ban ji haushinta ba domin dukkan abin da ya taɓa hanci ido ruwa yake yi, kuma amfanin alaƙarta da ni kenan yafiyar da zan yi masa a dalilinta ko babu su Ummu Salma a tsakani. Dan ranar da damuwar abin na kwanta, mijina ma sai da ya gano duk yadda nake ƙoƙarin ɓoye masa, amma ban sanar da shi ba saboda ban san da wace kalar fuska zai kalla abin ba. Duk da na san yana da fahimta, amma ba na so zuciyarsa ta ɗarsa masa abin da ba shi kenan ba. Bangaren Fatima kuwa satinta 3 a gida na matsa masa sai mun je ganinta, ya nuna baya son mu je tare, na yi zama na shi zai je da kansa. Na ce masa sam dole da ni za a je, domin ni ce tsanin komai, kuma ni nake son ba ta haƙuri da kaina, ko da Allah zai sa ta yafe cin amana take ganin an yi mata. Kafa ta kafarsa muka je gidansu, a mutunce muka gaisa da mutanen gidan duk da sun gane ni ba su nuna min komai ba. Har ɗakinta aka mana jagora, ni da shi muka iske ta. Zumbur ta miƙe a lokacin da ta yi ido biyu da mu, nuna mu ta fara yi da hannu, bakinta yana rawa ta ce, "Me ya kawo ku gidanmu? Ko ku fita ko na fashe muku kai dukkaninku a yanzun nan, ku fita, ku fitar mana daga gida na ce." Ta ƙare magana ta da rugo mana wani plate da ke ajiye a saman bedside ɗin gadonta. Da hanzari mijina ya damƙe plate ɗin. Ta sake rarumo wani ƙaramin flask ɗin silver da ke gefen gadon ta wurgo. Na yi hanzarin dukawa.
A bisa tsautsayi ya daki goshin mijina, nan take wurin ya fashe sai jini. Cikin tashin hankali na saka mayafi na danne masa goshin. Ganin jinin ya ki bani haɗin kai, na cire ɗan kwalin da ke kaina. Na yago gefe cikin azama na ɗaure masa wurin da jinin ya zuba. Na shiga jera masa sannu, cike da jarumta na ce ya fita ya ba mu wuri. Babu musu ya fice, na yi hanzarin sakawa ƙofar makulli. Sannan na dawo na yi mata wani mugun kallo kafin na haɗiye yawuna na ce da ita, da kin san matsayinki a wurinsa, da ko an ce ki yi masa irin wannan wulaƙancin da ba za ki yi masa ba. Yi min shiru munafukar Allah, dama na daɗe da sanin kin ƙware a harkar bariki tun ba yau ba. Don haka babu wani lafazin da za ki yi amfani da shi wurin yi min daɗin baki. Tun da gaban kowa kika nuna baki sanni ba, amma kika dawo kika aure shi ta bayan fage, bayan kin gama raina min wayo ko? To ko ki fita daga ɗakin nan yanzun nan ko kuma na illata ki ba tare da kin ƙara wani numfashi ba. Ta ƙare magana tare da zabura ta yi kaina da wani kalar duka idan ta rufe. Cikin zafin nama na kauce, sannan na riƙe ta gamgam, daga ni har ita muka fara nishi. Kokawa muka shiga yi, tana ƙoƙarin ƙwace kanta ina ƙara ƙarfin riƙon da na yi mata. Fahimtar ba za ta iya ƙwatar kanta ba, ta fara yunƙurin gartsa min cizo. Babu shiri na tura ta ta yi gaba, ta durƙushe a ƙasa. Na yi hanzarin isa inda take na riƙunƙume ta saboda ganin tana ƙoƙarin fisgo wata ƙatuwar fitila daga caji wacce na tabbatar ni za ta kwaɗa wa ita. Na ce, wai ke wani irin kalar kishi ne da ke haka? Na yi maganar a fusace saboda na fara gundura da haukarta. Ita ma ta amsa min cikin ɗaga murya tana cewa, daga ke har shi na tsane ku, na tsane dukkan wasu masu irin sunayenku, ballantana tsautsayin da zai sa na yi aron gama da mummunar fuskar ku, shegun banza munafukan farko dangin kafirai. Dukan da ake yi wa ƙofar ɗakin ya sa na yi hanzarin sakinta, na nufi bakin ƙofar da niyyar buɗewa. Ita ma ta biyo ni, bisa tsautsayi ina ƙoƙarin buɗe ƙofar ta kwaɗa min fitilar a tsakiyar kaina. Nan take na ji wani zafi ya ratsa cikin kwanyata. Cikin sauri na juya ina ƙoƙarin kare kaina daga wani dukan take sanyi min, na ji kaina ya fara juyawa. Nan take jiri ya fara ɗiba ta, daidai lokacin da jini ya fara fitowa daga cikin kaina yana bin gefen fuskata. Salatin da na ji wasu sun yi shi kaɗai ne abu na ƙarshe da na ji a cikin kunnuwana, kuma nake iya ƙararwa bayan tafiyar da na yi luwu na zube a ƙasa kafin duhu ya ziyarci gilashin idona. Sai ya farkawa na yi na ganna a gadon asibiti da goran ruwa maƙale a hannuna. Kaina na yi saurin dafewa saboda sarawar da ya yi min babu shiri sanadin motsin da na yi. Sannan na dinga jin tana tashi cikin kalolin murya waɗanda na sani da waɗanda ban gama tantance su ba. Da sauri na buɗe idanuwa na ina ƙarewa mutanen da ke ɗakin kallo ɗaya bayan ɗaya. Kafin na sauke su duka akan fuskar Fatima da ke sharɓar kuka, mamaki ne ya kama ni matuƙa saboda tunanin abin da aka yi mata wanda har ya saka ta kuka. Da dalilin da ya kawo ta inda nake bayan ita ce ta yi dalilin komai, domin cikin ɗan lokaci duk abin da ya faru ya dawo min cikin kaina, wanda na tabbatar da cewa fitilar da ta buga min ce ta yi sanadin zuwa na asibiti. To amma menene ya faru bayan na fita hayyacina? Tambayar da na yi wa kaina kenan a zuciya. Kafin na ji hannun mijina a cikin nawa ya haɗa su wuri ɗaya ya riƙe ni gamgam yana ta jera min sannu wata bayan wata. Bayan ya dafa kaina da nake jin kamar ya ƙara girma. Sannu Zaituna, maganar Ammi kenan a lokacin da take ƙoƙarin isowa jikin gadon, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Kaina na ɗaga mata sannan na ji wata murya tana cewa, sannu kin ji, Ubangiji ya ƙara lafiya. Ke kuma idan halinki ne gobe sai ki sake, tunda Allah ya nufa yanzu baki yi ajalinta ba. Shiru kawai na yi, ban iya furta komai ba, domin na gano ita ce matar da muka gaisa da ita a gidan su Fatima, wacce tun a lokacin na gano ita ce mahaifiyarta, saboda ganin suna satar kamanceceniya da juna. Muryar umma ta naje wacce ban hango ta cikin mutanen da ke zagaye da ni ba tana cewa, ita kaddara ai bata wuce kan kowa ba, Allah ya kaddara sai sun ji ciwon ko da ita ko babu ita. Fatan mu kawai Allah ya sa daga wannan shi kenan, tunda ta yi nadama yana da kyau a bar zancen haka nan a tare a yafi juna. Shiru ɗakin yayi kafin na ji muryar Fatima cikin kuka tana cewa, don Allah ku yi haƙuri ku yafe min. Mijina na yi hanzarin kallo fuska ta sake saboda farin cikin ganin nadamar da Umma ta faɗa a cikin muryar Fatima, domin yanayinta kaɗai ya nuna min shaiɗanin da ke kanta ya ɗaga mata ƙafa a wannan lokacin. Zuciya ta ɗauke da tsantsar farin ciki, na yi magana a hankali na ce mata, na yafe miki Fatima, duk da dama can baki yi min komai ba ni kam. Mamaki na hango cikin fuskar Aisha bayan ta buɗe baki tare da yin kwafa tana aikawa gefen Fatima harara ta ce, yanzu duk wannan rotsan da ta yi miki a kai baki gani ba? To lalubi tsakiyar kanki, ai za ki ji bandejin da aka rufe miki ɗinkin da aka yi wa kan naki. Ki Aisha, a bar zancen nan ya isa ka.
Tunda komai ya faru, a bar shi kawai a matsayin ya wuce. Zancen Inna Kulu kenan, sannan mahaifiyarta ta karɓa da cewa ki bar ta ta faɗa, ai ita ce ta yi. Kuma dole a faɗa tunda ta yi gangancin aikatawa. Idan banda Allah ya tsare ma, ai da yanzu tana hannun hukuma ana ƙoƙarin yanke mata haddin kisa. Tunda ta ɗauka ita kaɗai ce mai kishiya a cikin duniya, kuma a kanta aka fara ko kuma a kanta za a daina. Tunda ana jin tsoronta ko, wallahi ki gode wa Allah ma da ya haɗa ki kishi da macen da ta san Allah, ba don haka ba sai kin raina wa aya zaƙinta. Tunda ke baki ajiye komai ba sai bakar hauka da rashin sanin ciwon kai. Ta ƙare magana tana aika mata harara. Inna Kulu, Umma da sauran matan da ke wurin suka shiga bata haƙuri. Ammi kan bata ce da kowa komai ba. Kuma ban hango wani yanayin da zai sa na gano inda ta dosa ba. Amma dai irin ta a kaina ta yi tagumi sai jan carbinta kawai take yi. Shigowar likita ya sa kowa ya ja bakinsa ya shiru da tofa albarkacin bakin da suke yi akan matsalar. Ya ƙara duba ni sannan ya yi ‘yan rubuce-rubucensa, ya ce da mijina ya biyo shi ya karɓi takardar wasu magungunan da za a siyo. Ya zare jikinsa da ke manne da ni ya miƙe ya fice tare da likitan. Zuciyata ta yi babu daɗi saboda goshinsa da na gani har ya ɗan kumburo duk da bandejin da aka manna masa a wurin. Bayan fitarsa, Fatima ta matso kusa da jikin gadon ta riƙo hannuna tana sharar ƙwalla jefi-jefi. Ba ta ce da ni komai ba, fuskar ta a sake nace da ita, "Ki daina kuka Fatima, kada ki damu, komai ya wuce." Sautin kukanta ta ƙara wanda ya janyo maganganun wasu mutanen suna cewa, "Ki gode wa Allah da baki yi sanadinta ba, kuma wannan ya zama miki izina ko da a gaba ki daina barin shaiɗan yana jan ragamarki kina haukan kishi. Tunda ta ƙi jin shawarar da muke bata, ai yanzu ne ya dace ta gano abin da ake son fahimtar da ita, saboda kishi ba hauka ba ne, ballantana ta dinga biye wa ƙawayenta suna ziga ta, tana ƙara haukacewa tuburan." Surutun su yasa na fahimci danginta ne, har mijina ya dawo ba su daina ɗauki babu daɗi ba, in banda baƙaƙen maganganun da suke yi akan ta babu abin da suke yi. Riƙo ni yayi na sakko daga kan gadon, jiri yana ɗiba ta, rungume ne yayi a jikinsa bayan an saka min hijabi da takalmi muka fito harabar asibitin. Sit ɗin bayan motarsa ya saka ni na zauna. Shi ma ya shiga ya rungume na a jikinsa yana jera min sannu cike da kulawa. Aisha ma ta shiga gaba, wani ne ya tuka motar suka fito daga asibitin. Direban Ammi ya biyo mu ɗauke da su Umma, Inna Kulu ita ma tana gaba. A zatona za a wuce gidan mijina ne, sai na ga kai tsaye an wuce unguwar su Ammi, wato family house ɗin su mijina kenan. Ɗaki na musamman aka ware min wanda na ji Ammi tana faɗin a nan zan zauna har sai na gama jinya, ko da zan koma gidan mijina. Abinci ta sa aka zuzzuba min kala-kala kuma ruwa-ruwa wanda zai min daɗi a baki. Mijina ya saka ni gaba da abincin yana bani a baki ina masa shagwaba. Saboda su Umma sun fice sun bar mu da gani sai shi tun lokacin da yi zaman dirshan da nufin ciyar da ni. Duk da hararar da nake yi masa bai ji kunyar zuwa kusa da ni ya zauna ba. Ina ƙoƙarin saka ni a jikinsa suka fice. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin